Bismillahirrahmanirrahim. Haɗin kai. Babi na biyu. Abin takaici an fara registration na WAEC da NECO amma da na sanar wa Abba sai ya ce karatun 'ya mace ba shi da amfani a duniya. Fadila, na san ba za ki taɓa ci gaba a rayuwa ba, ba za ki wuce ƙauyen nan ba ko aure za ki yi, to mene amfanin biya miki maƙudan kuɗi haka? Da na biya wa mace ta ci gaba da karatu gwara na zubar da kuɗin. Mene amfanin karatun boko wajen 'ya mace? Hawaye na fara, sanyi, iska etc. Da na sha a banza ba zan karɓi satifiket ba? Ko ba zan ci gaba ba, ai na karɓi satifiket a hannuna. Da kuka na fito daga ɗakin Abbu. Hajiyarmu ta san me ya faru, baki ta taɓe, duk ke kika jawo wa kanki, da kin yi aure ai da kin huta. Ina hawaye tare da rakuɓewa a jikin bangon ɗakina. Kamar almajira na ce, Hajiyarmu, wai komai ba Allah ne yake tsara wa ɗan adam ba? Amma kamar ba ku san haka ba, ai aure lokaci ne, komai daɗewa idan da rai zan yi. Rufe mana baki, ai ba ki niyya ba, komai sai da niyya yake tabbata. Ki yi niyya ki gani idan ba ki yi ba ehe, cewar Anty tsokana. Mahmud ne ya shigo gidan wurin Mahmud ya iske ni ina kuka. Ƙanwata me aka yi miki? Na ce Abba ne ya ce ba zai biya min WAEC ba, kuma na je wajen kawun Salisu da kawu Usman sun ce ba za su yi asarar kuɗi ba. Wai aure ne kaɗai idan zan yi za su kashe min kuɗi, amma boko ai zunubi za su kwasa ma. Dariya Mahmud ya yi don an biya bokon mace ta yi shi ne za a kwashi zunubi. Lallashi na yi sannan ya ce za mu biya miki ni da Salman da su Musa, ki daina kuka. Nan take farin ciki ya mamaye ni. Washegari kuwa da safe Salman da Mahmud suka je suka biya min WAEC da NECO. Zo ku ga murna ina ta gode musu. Salman yana dariya ya ce ki bari yarinya, Allah ya sa mu yi kuɗi za ki ji daɗi. Na ce Allah yayana? Ya ce sosai ma. To Allah ya hore, suka ce amin sannan suka tafi daga makarantar. Ko da Abu ya ji cewar an biya min kuɗin jarabawa sai ya dinga faɗa. Da sauri ya shigo ya ce ina Fadila? Na san halinsa, da gudu na fito. Na san halinsa yanzu na sha mari. Ya ce na ji kin je kin sa an biya miki jarabawa ko? Wato ni ban isa ba kin shahara, to wallahi sai dai a yi asarar kuɗin. Amma ba ki isa ki zana jarabawa ba, ni za ki tozarta? To zan ga mai iko da ke tsakanin Salman da ni. Daga yau na soke zuwa makarantar taki har Islamiyya. Wai ke sai kin ci da biro ko? Ai na ji me kike cewa a garin, sai kin ci da biro. Roƙon Abu na fara ina kuka. Abu ya ce abu ɗaya za ki yi na ƙyale ki, ki zana jarabawa. Da sauri na ce me zan yi Abu? Aure, ya ba ni amsa. Na gaji da gorin da ake min a gari, da maganganun da ake a kan zuriyata. Wallahi kika sake sunana ya ɓaci, wallahi kin ji na rantse sai na kore ki daga gidana. Anty Zaraf ta leƙo ta ce wallahi kuwa, yo yarinya ta gama balaga a gida a ce kamar Fadila ta fara haila a gida. Ga nonuwa kamar mai shayarwa, Allah ya sa ma ba maza ba ne suka jawo su ta ƙarfi. Sai wuƙil ta koma ɗaki. Hajiyarmu wacce ke wanke-wanke a bakin rijiya ta miƙe ta fara surfa wa Anty masifa iri-iri. Abu ya zazzage ta, wai ba ta da haƙuri, ai faɗa Anty ta yi min. Haka Abu ya fice fu. Salman yana dawowa ya ga yadda idona ya kumbura saboda kukan da na ci. Mai ya same ki Fadila? Labari na bashi, ya ji haushin Abba amma sai ya min nasiha ya ce na yi biyayya, Allah yana kallo. Washegari ina kwance a ɗakina ina tunani ina hawaye don ban san ina yi ba. Ganin kuka ba zai ƙare ba kawai na yi alwala na yi nafila tare da kai kukana wajen Allah. Ƙarshe na ce Allah ka ba ni mijin aure kowanne iri ne Allah, ko mahaukaci ne zan aure shi haka. A nan nake jan hankalin 'yan uwa da yawa ana samu idan mutum Allah ya sa bai yi aure da wuri ba, ko mace ko namiji, sai dangi da mutane su takura masa. Ana gulma ana aibata wasu ko a ce ma fasikanci suke yi. A garin haka sai mutum ya je ya zaɓo wa kansa wahala ya aura. Za ka ji da yawa hakan na faruwa, mata suna Allah ka ba ni miji kowanne iri ne, aura zan yi haka, saboda halin da suke shiga wajen iyaye, 'yan uwa, ƙawaye da mutan gari. Ana nuna wa mutum shi ne ya ƙi yi, ana mantawa da Allah. Bayan wata ɗaya cikin 'yan uwanmu wata ta haihu. Yau suna. Shiryawa na yi na ci kwalliyata kamar 'yar birni, dama ga ni da uban kyau kamar a sace ni.
Hajiyarmu ce ta takura min ita ba za ta je ba, sai ni na wakilce ta, kuma na zaga danginta da na Abbu. Haka na fito na iske samarin gidanmu tare da su Mahmud a majalisarsu suna ta tsokanata na yi kyau, daddawar ɗaki yau ta fito. Dariya na ɗan yi na wuce na tafi. Ina sallama a gidan mutane danƙam ana ta cin abinci tun kafin na shiga aka fara gulmata ana ƙusƙus. Abin haushin dangina 'yan uwa da su ake zagina. Tun da na shiga wasu da gayya suke min habaici, wasu kuma su fake da wasa. Da ƙyar na yi minti 10 na bar gidan na fara zaga dangin Abu, duk inda na shiga sai na fito ina goge guntun hawaye. Haka dangin Hajiyarmu, ba haɗin kai sam. Gidan kakannina na wajen uwa ma suka sa ni a ɗaki ta inda suke shiga ba ta nan suke fita ba. Kakannina Yafindo da Baffalo su ne na je na ƙarshe. Yafindo tana ganina ta ce, "Oh, yau ke ce a garin? Ga shi nan duk kin tsufa a gida, yanzu 'yar nan ba za ki yi wa kanki faɗa ba. Wallahi nan da wata 3 idan ba ki fito da miji ba to ko da uban wa ɗaura miki za a yi nan." Suka ƙaraci surutunsu na taso na bar musu gidan. Yafindo ta ce, 'yar bantan uba mai ƙafa kamar taɓarya. Bayan wata ɗaya ina wannan hali da yamma na fita tallar goro na dawo, ina kan hanyata ta komawa gida. Katsam na ga mutane danƙam a kusa da gidanmu yara da manya, ka rantse masallacin Idi ne. Mata da maza har da masu leƙe ta cikin gida mata saman katanga. Wani almajiri na tambaya me ake kallo me ya faru? Almajiri ya washe jajayen haƙoransa ya ce Bature ne ya zo amma kamar mahaukaci ne fa. An kasa ganewa yana da hankali ko babu. Ba ki gan shi ba ɗan gayu ɗan birni ba ki gan shi ba je ki gani. Jin an ce Bature ne na ce ni ma ba za a bar ni a baya ba. Haka na kutsa cikin mutanen har na shiga inda Baturen yake. Sai da na kusa suma saboda cikar zatinsa da haibarsa. Ban taɓa ganin mai kyau haka ba. Ai sai na gan ni na dawo baƙa a kansa. Kyau kuwa kamar shi ya kansa, sai ka lalace wajen kallon wannan bawan Allah. Sai wani ƙamshi yake yi. Shadda ce fara ƙal a jikinsa mai tsadar gaske tana sheƙi. Sai dai ta ɗan yi datti kaɗan, kuma gefenta ya ɗan yage kamar ma ƙusa ce ta yaga wajen ba na mutuwa ba ne. Gashinsa yawansa ya ɓaci, ga shi mai santsi. Ga wani sajensa wanda ya taru da ɗan yawa sai bakin nan pink abin sha'awa. Mutane suna ta kallonsa, shi kuma yana jikin bishiya a zaune ya turo lips ɗinsa gaba kamar wani shagwaɓaɓɓe. A gabansa na tsaya ina ta kallonsa ina washe baki. Ganin kallon bai ishe ni ba a gabansa na tsuguna tare da ƙara tura masa fuskata saitin tasa. Kamar zan shiga cikin fuskarsa. Abin mamaki ko kallo na bai yi ba, kamar bai san da mutum ba. Rigarsa na ɗan ja, ai kuwa ya kalle ni kaɗan ya ƙara turo ɗan lips ɗinsa. Ya tsuke shi tare da maƙe kafaɗar shagwaɓa. A fili na ce, a'a to fa, sai na tuntsire da dariya. Mutanen ma da ke kallo suka fara dariya kamar mahaukata. Wani yaro cikin 'yan kallo ya ce, Fadila ɗan taɓo mana gashinsa mu ji. A hankali na kai hannu zan taɓa gashin a tsorace. Ai kuwa ya make min hannu, ba tare da ya kalle ni ba. Ban haƙura ba na ƙara kai hannu, ya buge hannuna. Ya miƙe tsaye a fusace. Idonsa har ya canza kala daga fari zuwa red. Alawata na ciro a jakar da nake tara kuɗin tallana na miƙa masa ita. Kallo na ya yi kaɗan kamar ba zai karɓa ba sai ko ya karɓa. Abin da ya ba mu mamaki, ba tare da ya ɓare ledar ba ya cinye har ledar. A nan muka ce yana da taɓin kai. Mutane kuwa ƙara yanyama wajen suke an samu a tsakiya. Kallon mutanen ya sai ya fara toshe hanci yana ja da baya. Sai ya fara ɓuya a bayana. Idan na matsa sai ya matsa ya ɓoye a bayana. Yana leƙen mutane ta bayana. Tsoro ya shige ni, na fito daga mutane na yi hanyar gida a guje. Abin mamaki mutumin ya biyo ni, amma cikin takunsa na isa da gadara. Gudun na daina na tsaya kawai sai ya biyo ni mutane na bin mu yana ɓuya a bayana. Ban shiga gida ba kawai na ɗauki hanyar wani shago. Cikin kuɗin tallana na siya masa fiya-wota yana tsaye kusa da ni. Ƙamshinsa ya cika ko'ina. Na miƙa masa ruwan ya karɓa kawai sai ya jefar a ƙasa da yatsa ya nuna min ruwan jarka da ake siyarwa. Baki na hangame na ce, kai almubazzari ɗan asarar kuɗi sai na roba. Ko ni ban sha ba sai kai. To wallahi ba ka isa ba.
Kuɗin hannuna ya nuna da yatsansa sannan ya nuna min ruwan roba. A shagwaɓe na ce, kai ba ka san ba kuɗina ba ne, na Hajiyarmu ne, dukana za ta yi. Daga wannan ni dai ba zan siya ma ba. Dole na miƙa kuɗi aka ba ni na roba na ba shi. Sai na ga ya kasa buɗewa yana ta gwagwagwa. Na karɓa ina masifa. Ƙato da kai amma ba ka iya abin duniya ba. Ungo, na sa masa bakin robar. Ai kuwa ya shanye ruwan tas. Allah sarki, ƙishi yake ji. Biskit ya nuna min, nan na gane yunwa yake ji. Na siya masa biyu. Da na buɗe na ba shi bai iya ci da kansa ba, haka na ba shi da kaina ya cinye. Na ce to ka tafi yawonka ni gida zan je, duk ka cinye min kuɗi ma. Ina ta masifa. Amma ya yi mursisi ko a jikinsa. Da na tafi nan ma bi na ya yi haka har ƙofar gidanmu. Na ce ka biyo ni su Salman za su kore ka ne yaro, ba ruwana ni. Bai ce ƙala ba haka muka je har ƙofar gidanmu. Babu kowa duk suna masallaci sallar magrib. Haka na shige gidanmu bayan na ɗauki kuɗina da na kashe wa ɗan Bature na biya Hajiyarmu da kuɗina da nake tarawa. Muna zaune a tsakar gida ana cin abincin dare kawai sai ga ɗan Bature ba ko sallama ya shigo kamar gidansu. Anty da yaranta tare da Hajiyarmu tuni suka faɗa ɗaki da gudu. Tunaninsu Bature ne, don wani fari ne tas ga uban kyau kamar shi ya yi kansa. Har su Salman sun ji tsoronsa, kasa motsi suka yi. Abbu da ke gefe saman kafet jikin ɗakinsa shi ne ya ta maza ya daka masa tsawa. Kai lafiya, gidan uban wa za ka je haka? Shiru babu amsa sai ma toshe kunnensa da Bature ya yi sannan ya haɗa rai. Tare da turo lips irin an takura masa ba ya son hayaniya. Dube-dube ya fara can ya hango ni saman ƙatuwar shimfiɗar tabarma ina cin tuwo. A hankali cikin takunsa na burgewa ga uwar gadara gefena ya zauna kusa da ni a saman tabarmar. Su Anty da yaran gida sai leƙenmu suke yi. Mamaki ya kama su, ganin ban ji tsoro ba. Baki buɗe Abbu yake kallon mu. Su Salman ma haka. Kwanon tuwona na tura masa gabansa. Ya zuba wa kwanon ido. Tunawa na yi ba ya iya cin abu da kansa. Hannu na sa na yanke tuwon sannan na kai bakinsa. Ai kuwa ya buɗe bakin na saka masa ya fara taunawa kamar ba ya so. Da gani bai saba ci ba, kawai don yana jin yunwa ne yake karɓa yana ci. Muryar Abbu ce ta ba mu tsoro, yadda ya daka mana tsawa. Iskancin naki ya kai haka dama? Shi ya sa nake murna da Allah bai ba ni yara mata ba sai maza. Ke kaɗai mace amma sai jawo min magana kike yi? To za ki ci ubanki, aure zan miki na dole. Kuma wallahi kika sake da mahaukacin nan zan haɗa ki. Ka yi haƙuri Abbu, taimako fa nake yi, wallahi yunwa yake ji. Don Allah ku daina ce masa mahaukaci, duk wanda ka ciyar Allah zai ba ka lada ko dabba ce. Jar uba, lalle zan karya ki a gidan nan Fadila, cewar Abbu. Hajiyarmu ce ta fito daga ɗaki a tsorace ta kalli ɗan Bature ta ce, kai tashi ka fitar mana a gida. Kallonta ya sai ya koma ta bayana ya ɓuya. Yana leƙo da kansa ta kafaɗata. Yau nake ganin ɗan iska, wannan ko a fili tantiri ne. Sai shegen jan kunne, ga uwar suma kamar ɗakin bukkar Fulani. Salman ne ya zo ya fara ƙoƙarin jan Bature zai kai shi waje, amma ya kasa kuma ya ƙi fita. Sai ma liƙe min da yake faman yi a bayana. Raɗa Salman ya yi min a kunne cewar tashi ku tafi waje ki ja shi ki san yadda za ki yi ku rabu. Mu rufe gidanmu. Kafin ran Abbu ya ɓaci, wallahi duka za ki ci kin sani. Ko ya miki auren dole kuma kin ga mu ba za mu ji daɗi ba. Miƙewa na yi na ɗauki wani kwanon na zubo masa tuwo da miya na rufe da murfi. Hajiyarmu ta ce, a kwanona mai kyau za ki zuba wa mahaukaci abinci, ubanki ne ya siya min? To kuɗina na sa na siya, dan gwal ne da sai a kwano mai kyau zai ci? Mayar ki zubo masa a wannan tsohuwar langar, wacce ta kwankwatse, idan ta ɓace ma ta je. Amma kwanona mai kyau sabo a ba wa mahaukaci abinci a ciki? Ai kin yi ƙarya 'yar nan. Anty ta leƙo ta ce wai ita iya yi ga 'yar mai kuɗi, komai nata sai an yi ƙarya, 'yar ƙarya kawai. Shi ne har da ɗaukar sabuwar silba. Ban ce komai ba, na canza kwanon, lokacin Bature ya biyo ni har kicin yana ɓuya. Hajiyarmu ta riƙe haɓa tana salati ta ce, Wannan yaron mashahurin ɗan iska ne. To masu saurare, bari mu.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.